Bayan Allah, mutane iri uku ne, group uku ne. Akwai waɗanda suke tuna Allah lokacin yalwarsu da kuma lokacin da shiga tsanani. Akwai waɗanda suke tuna Allah lokacin da shiga tsanani kaɗai. Akwai wanda ba ruwansu, ba sa tuna Allah lokacin tsanani, ba sa tuna Allah lokacin yalwa. Kaso na farko, waɗanda suke tuna Allah lokacin tsanani da lokacin yalwa su ne muminai masu gaskiya imaninsu. Suna sanin ni'imar Allah ko azabar Allah ko yalwa ko tsanani ko bayarwa ko rashi ko samu ko rashi, suna ɗauka dukkan jarrabawa ce daga Allah subhanahu wata'ala. Waɗannan su ne muminai da suke sanin cewar matuƙar sun tuna Allah lokacin yalwa, to ƙarshe kuma lokacin tsanani zai zo, Allah subhanahu wata'ala sai fitar da su daga wannan tsananin. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka tsara Allah sai tsare ka, ka tuna Allah lokacin yalwa sai tuna ka lokacin da ka shiga tsanani. Misali ƙarara akan wannan shine Annabi Yunus alaihi salatu wassalam. Annabi Yunus, Allah subhanahu wataala ya so ya jarrabe shi, ya jefa shi cikin kunci da wahala, ya jefa shi cikin damuwa, ya taho har ya baro alƙaryarsa ba tare da an masa izini ba. Ya zo kawai ƙarshe dai har aka tunkuɗa shi a cikin teku, kifi haɗe shi. Kifi haɗe shi. Wa zannuni idh dhahaba mughadiba fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Annabi Yunusa ya shiga kuncin nan, ga duhun dare, ga duhun cikin kifi, ga duhun cikin teku, ya rasa inda zai saka kansa, kawai sai kira Allah. Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yace babu wani cancancin bauta Allah sai kai, tsarkinka ya tabbata, ina cin masu kuskure wanda suka zalunci kaina da yin abun da na yin kuskure. Dama can Hassan al-Basri ya ce idan kuka kalla Annabi Yunus a lokacin ba sallah ce ta tsere da shi ba. Dama can tunda annabin Allah ne ya saba yana aikin ƙwarai a lokacin yalwa, annabin Allah ne. Lokacin da ya shiga tsanani sai ya tuna Allah, sai kuma Allah ya zo ya tsere da shi. Shi sa yake cewa aikin ƙwarai idan bawa ina yi, idan bawa yana aikin ƙwarai sai ya ɗaga darajarsa. Duk lokacin da ka samu matsala, wannan aikin na ƙwarai sai ya zama ya tankare ka baka faɗi ba. Shi sa malamai suke cewa lokacin da Annabi Yunus yi wannan addu'a, ikira Allah subhanahu wataala yana cikin cikin kifi, mala'iku suka ce ga wani sauti can mun ji, amma a wani gu da mu saba jin sa ba. Ko wannan mutum bawan Allah ne, Yunus, Annabi Yunus ne, an saba a ɗau aikinsa a kai shi ga Allah, ana karɓa addu'arsa, amma mun ji shi a wani gu da mu saba jin sa ba. Suna faɗa Allah haka, sai Allah ya ce da shi falaula annahu kana minal musabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asun. Ba dan dama can Annabi Yunus yana cin mutanen kirki ba, Allah ce wallahi da za mu bashi a cikin ciki kifi na har ranar alkiyama. Saboda dama can lokacin da yake annabin Allah ya saba tunin lokacin da yake kafin ya fada cikin wannan matsala ta kifi, dama mabiyin Allah ne. Saboda haka yanzu da ya shiga wannan musibar, sai Allah subhanahu wataala ya ce albarkacin dama can yana bin Allah subhanahu wataala, ba da haka ba da sai mu bashi a cikin wannan cikin kifin har ranar alkiyama. Saboda kawai Allah sai ya ce fastajabna lahu wa najaynahu min al-gham, muka tserar da shi, muka amsa masa, muka tsere da shi daga bakin ciki. Haka kisosi suke da yawa akan Annabi Ibrahim. An haɗa wuta ganga ganga da ba taɓa haɗawa ba, aka wurga shi, yana cewa yi hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Allah ce sai muka ce wutar ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ke wuta ki zamo sanyi da aminci ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Saboda dama can mabiyin Allah ne, yanzu da ya shiga tsanani ya sake tuna Allah, sai Allah ya bashi mafita. Haka yake abun annabawa da yawa. Haka yake a gun mutanen nan uku da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ashabul yan kogon nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari an yi a Bani Isra'il. Suna tafiya sai dare yi musu, sai suka ga wani kogo, suka ce bari mu shiga mu kwana. Suna shiga sai murga murgan dutse ya zo ya toshe ƙofar kogon. A lokacin ba wanda za su kira, duk wanda duk abin da za su yi ba wanda zai san su ne. Abin da ya rage musu kawai sakura su mutu. Sai suka shawara, suka ce bari kowanne itina lokacin da yake yalwa ya bi Allah, ya ɗauko wannan abin da ya bi Allah ya roƙi Allah da shi ya yi mana wannan hali da muka shiga na tsanani. Dama huɗubar tana magana ka tuna Allah lokacin da kake yalwa, shi kuma ka shiga tsanani sai tuna kai tsere da kai. Yanzu sun shiga tsanani, sai suka share suka ce a lokacin da muke lafiya lau ba ma cin wannan matsalar, wannan abu muka yi na bin Allah subhanahu wataala. Sai ɗaya ce yi amfani da biyayya da iwa iyayensa.
Sai ya ce, Allah, in ka san dan kai ne yake wa iyayena wannan biyayya nake ci da su da kaza da kaza, Allah ka fitar da mu daga wannan musibar. Dutse kawai sai ya ɗan ɗaga, amma bai isa su fita ba. Su uku ne. Na biyu sai ya ce shi kuma sai ya tuna wani abu da i na fasa saba Allah, ya ji tsoron Allah. Sai da ije zai yi shin shirya da wata 'yar uwarsa zai yi zina da ita, ta ya je kaf zai yi, ta ce ka ji tsoron Allah, sai makyarkyata ta kama, sai ji tsoron Allah ya bari. Sai ce, Allah, in ka san dan tsoron ka na bar wannan zina, Allah ka fitar da mu daga wannan bakin ciki. Kawai dutse sai ya sake ɗagawa. Na uku sai amfani da amana da ya tsare da gaskiyarsa, ici ka san kaza kaza Allah, ko wani bawan Allah da ibar dukiyarsa, gashi gashi Allah na mai masa da wannan dukiya, Allah in ka san dan kai nayi, Allah ka daga mana wannan dutse ifta mu fita. Dutse kawai sai ya daga suka fita. Saboda haka duk sanda kake saba bin Allah kana lafiya lau, to lokacin da ka shiga tsanani Allah subhanahu wataala zai cece ka.